Yake cewa inna ashaddan nasi hasratan yawmal qiyamati rajulan. Mazaje biyu su za su fi kowa tsananin nadama ranar gobe kiyama, su za su fi kowa cizon ɗan yatsa, nadamar da take mara amfani, nadamar da ba za ta amfana musu komai ba. Ce mutum biyu su za su fi kowa tsananin nadama. Rajulun nazara ila malihi fi mizani ghairihi sa'ida bihi wa shaqiya huwa bihi. Mutum na farko wanda Allah ya bashi dukiya a nan duniya, a zo lahira sai ya ga ladan tilin dukiyarsa amma a mizanin wani ba nashi ba. Ga ladan tilin dukiyar da Allah ya bashi amma a sikelin wani, shi wancan ya mori ladan dukiyarsa, shi kuma ya tsiyata da ita. Wannan sai ya fi kowa da dama. Na biyunsu rajulun nazara ila ilmihi fi mizani ghairihi sa'ida bihi wa shaqiya huwa bihi. Da mutumin da zai ga ladan tilin iliminsa amma a ma'aunin waninsa, wannan wanin nashi ya mori wannan ilimin, ladan ilimin, shi kuma ya tsiyata da shi, sai ya fi kowa cizon ɗan yatsa. Na farko mutum ne Allah ya ba shi dukiya, ya ba shi dukiya amma bai tsaya ya yi aikin alheri da dukiyarsa ba, har Allah ya karɓi ransa. ‘Ya'yansa suka gaji dukiyar, suka yi aikin alheri da ita. A ranar gobe kiyama Allah ya cika mizaninsu da aikin da suka yi da dukiyar ubansu, tunda ba shi yayi ba, ba kuma wasiyarsa bace suka zartar, ladan nasu ne. Yayin da mamaci ya rasu, dukiyarsa ba tashi bace, sai abin da Allah ya ce shi ne nashi, abin da za a yi masa likkafani da bashin da za a biya masa da kuma wasiyar da zai bari, ta ma kar ta wuce sulusi, sauran kuma na magadansa ne, ba shi da haƙƙin komai a ciki. To in ya gama rayuwarsa a nan yana ta tarawa jama'a malam mu'addada, ya tara, ya tara, ya tara, ya riƙe, bai yi alheri da dukiyar ba. Allah ya ba shi ‘ya'ya na gari, bayan sun zo sun gaji dukiyar, su kuma suka yi ta aikin alheri da dukiyar. A ranar gobe kiyama sai ya hango tilin ladan dukiyarsa a cikin mizaninsu, su suna ta murna, shi kuma ana can ana ta masa tambayoyi, min aina iktasabahu wa fima anfaqa. To kaga wannan sai yafi kowa takeici. Tun na biyu wanda zai ga amfanin iliminsa amma ba a mizaninsa ba, ya ilmantar, ya karantar, ya wa'azantar, ya yi, ya yi, ya yi, amma shi bai aiki da abin ba. Waɗanda ya gaya wa sun yi aiki da abin, zo ya gan su suna ta jin daɗi da wannan ilimin nashi da suka yi aiki da shi suka samu ɗaukaka, shi kuma yana can yana ansa kwari, wa an ilmihi ma za a amila bi. To wannan sai ya fi kowa cizon ɗan yatsa. Ga haske Ubangiji.